Ashe dole ne in mutum na son ya kasance Allah ya karɓi addu'a shi, ya kiyaye. Mun sha faɗa, mun sha faɗa tun kusan shekarun baya. Muka ce mafi yawa kaga ba a taɓa roƙon Allah ba irin, ma'ana mu dai a duniyar Najeriya nan, sai a ce irin wannan ƙarnin. Muka ce in za ka ga mutum a sallah a roƙi Allah, a coci a roƙi Allah, ku shiga mota daga nan zuwa Ibadan ko Lagos, za a ce to ai muna addu'a. Daga nan zuwa Arewa, ma'ana duk inda kuka hau mota, da waɗanda suke shawa addu'a da wanda ba za shawa addu'a, za a ce ayi addu'a. Ko menene ana cewa dai ayi addu'a. To amma kuma abun mamaki, sai ka ga yawanci addu'o'in nan da ake yi, kamar inda za a ci za a yi amfani da hankali, kamar ma'ana bala'in da yake faruwa, kamar addu'o'in ba su zama antivirus na wannan abun ba. In muka duba, tunda sai ka ga yanzu da dole yake ƙasashen ta nan, ƙasashen inda muka yi ta jihohinmu na Najeriya na arewaci, ya san wannan abubuwa yanzu ba ma raguwa suke ba, ƙaruwa ne suke yi. In kun saba da wannan nau'in abubuwa, sai ku ga wani nau'i ya shigo wani kala. In kun saba ya zai muku jiki, sai ku ga wani nau'i ya shigo kala. Yanzu har ya kai fagen ma jihar mu ta Sokoto, abinda tun kan nan an san 'yancin Najeriya ba a yi ba, amma ya kai fagen bana ma an sauke mana sansanin sojojin Amerika a jihar. To kaga abin ya ma wuce wuri kenan. To me ya kawo wannan abun? A'a, sai ka ɗauki wannan hadisin, ka ɗauki abubuwan rayuwarmu na yanzu, ka ɗauki wannan hadisin, hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kai comparing, sai ka gano ina illa take. Tun da dai muna cin haramun, wannan haramun da nake magana ba ma haka ɗauka, saboda an ka ce haramun yawanci mu sai mu rinka kawo ma'aikatan gwamnati da manyan sarakuna suna hawan manyan motoci. Ai kowa yana cin haramun ne in ya ci daidai inda yake da ƙarfi. Sadda wani ya ci haramun na biliyan 1, kai kuma mutum ka ci na ₦1,000, to kila kai ma in ka samu dama in za ka ci na biliyan, ka kai wani matakin nashi, kai ma za ka iya ci. To wannan abun ka je ka yago ka yaga, kila tun daga karatunka har zuwa kila wajen zaɓenka a ɗauke ka, har zuwa ma'ana ma'aikatar da kake aiki, duka dai da haramun ne haka je ka kai wannan matakin. To kaga ka ci haramun, ma'ana ka yi sutura da haramun, ka duk rayuwarka haramun. To ta yaya Allah ce, ta yaya za a anshi addu'an mutum? Ba yanda za a yi mutum na wannan abun Allah ya karɓi addu'ar shi. Duk wanda kana roƙon addu'a, kana roƙon Allah, har Allah ya biya maka, kakka ɗauka wai ƙarfin imanin ka ne batuka kana wannan abubuwan. Sai dai ana ansa addu'an mutum biyu: mutumin da ya zama mumini na Allah, komai nashi na Allah ne. To ai yanzu nan zamu kan a hadisi na ƙarshe, hadisin shi Abu Hurairah zai kai wajen wala in sa'altahu la adaitahu, da ya ce Allah ya yi mai, zai yi mishi haka. Saboda menene? A'a, bai da jinkiri, da ya ce Allah zai yi. To mutumin da ya kai kuma fajiri a gobe.